Kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna da sabon zababben shugaban karamar hukumar Bayo, wato Honorable Usman Habu Maidoki, wanda matashi ne kuma cikin yardar Allah ya kasance sabon zababben shugaban karamar hukuma na Bayo da ke kudancin jihar Borno. Za mu tattauna da shi mu ji wani irin ɗan nasarori musamman zai sanya a gaba, mecece manufarsa dangane da wannan karamar hukuma. Shirin kowa ne da jihar Borno jiha ce da a baya ta yi fama da matsalar tsaro, wanda kusan jiha ce da take Allah albarkace ta dubun dubatan matasa, wanda wasu na ganin cewa rashin aikin yi ne a baya ya janyo matasan nan suka samu kai a cikin wancan mummunan hali. A ƙoƙarin irin na gwamna Zulum a wannan lokaci, an ga yadda ya tashi tsayuwa irin na madakar sakwara, ya tabbatar cewa jihar Borno ta dawo cikin zaman lafiya kuma kasuwanci ya bunƙasa. A matsayinsa na sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, me zai sanya a gaba? Honorable, barka da shigowa.
Barka.
Muna ma murna da zamowa sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma.
To, ina godiya.
Ga shi yau cikin yardar Allah a rantsar da kai a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Bayo. Honorable Maidoki, da farko za mu so mu ji shin wane ne ma Honorable Maidoki a taƙaice?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kafin gabatar da kaina, ina so a bani dama in miƙa saƙon godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana. Tun ana za a yi, za a yi, har aka yi kuma har aka gama lafiya. Ina kuma so in ƙara miƙa saƙon godiya na ta musamman da shi gwamna Professor Babagana Umara Zulum, da cikin dukkan jama'a ya yi kamar ni ɗin na dace in zo in kwatanta jagoranci a ƙaramar hukumar Bayo. Bayan haka, ina so in ƙara miƙa godiya ga jama'an Bayo, saboda inda suka fito jiya abu ne wanda ban zata ba, abu ne wanda na yi farin cikin ganin haka, kuma ina addu'a inda suka fito jiya suna farin ciki, Allah ya sa wannan ragamar mulki da muka karɓa a tafiyar da shi a cikin farin ciki da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sunana dai cikakke Honorable Usman Habu Balbaya, wanda mafi yawanci suka sani da Mai Doki, saboda an samun suna ga kakana kuma an san shi da Mai Doki, shine inda Mai Doki din ya fito.
Ya samu asali.
Ya asalin ɗan garin Bayo ne, ɗan Borno State, a garin Bayo ne, ɗan Balbaya Ward ne. An haife ni a garin Maiduguri. A nan na girma, a nan na tashi, na yi makaranta na a Elkanemi Primary School na fara tun daga nursery har na gama primary school. Sannan na ci gaba da makaranta a Elkanemi College of Islamic Theology, a nan na yi secondary school ɗina na gama. Sannan da zo na jami'a a University of Maiduguri, shi ma na gama. Bayan gama jami'a na, program da muke yi na housemanship ko house job da ake cewa, na yi shi a Federal Teaching Hospital Gombe.
Wato ka karanci harkan jinya kenan.
Shi ma na gama. Sannan bayan nan na yi NYSC dina a General Hospital Kawo a Kaduna. Cikin izinin Allah na gama lafiya. Sai kuma na zo na jona aiki da ma'aikatan asibiti a Abuja wanda aka san shi da Nizamiya Hospital, wanda asibiti ne na Turkawa. Na yi aiki da su tun 2014 har zuwa last year November 2024 kenan ko 2025?
2025.
Eh, haka. Asali dai a background shine Honorable Usman Maidoki ina da aure, mata ɗaya, yara na biyu.
Masha Allah. Masha Allah. To daga batun aiki da ka ajiye a shekarar da ta gabata, sai gashi yau kuma kwatsam aka same ka a fagen siyasa. To kafin mu ji manufofinka a wannan karamar hukuma, ga kan likita daga asibiti sai muka ganka a fagen siyasa. To yanzu shin al'umma suna buƙatar irin ayyukan ku na jinya ƙwarai da gaske. To yanzu wanda zai ja wani likitancin ne zai ja ko kuma harkar siyasa ce za ta ja wani?
To ai a zahirance shi aikin likitanci in ka duba da siyasa suna da ɗan kamaneniya. So dukansu service to humanity.
Wato duka taimakawa.
Yawwa, duka taimakawa al'umma ne. So ta harkar likitanci da na yi, ina da yaƙinin cewa ba zan bar wani vacuum ba ko mai wanda ba a cike ba, saboda tun da na fara aiki 2014 zuwa yanzu na yi training mutane da yawa wanda suka yi ƙasa a ƙasa na, kuma har suka iya maye gurbi na a gurin aiki na ba tare da an samu wani tangarɗa ba. To kaga ina ganin wannan sashin, ina ganin an riga an ɗauki
To, masha Allah.
Sannan kuma shigowa nan da na yi, ilimin da na samu a likitanci, ai ita ma baya tana buƙatar ilimin ta mata amfani.
Wato don zaɓen ɓara su sha hurumin su maganan jinya dai na san Barkewar cututtuka duka
Insha Allah. za a Allah ta'ala, in Allah ya yarda, da izinin Allah da kuma taimakon addu'an al'umma da kuma taimakon mai girma gwamna wanda kullum yake cikin yi, insha Allah dukkan wani buri da ya ƙunshi lafiya za mu cimma wannan manufa in Allah ya yarda.
Na'am. To Honorable, gashi an rantsar da kai ka kama aiki a matsayinka na shugaban karamar hukumar Bayo. Shin da shigowanka ofis ka ga irin yanayin dama ɗan asalin karamar hukumar ce, ka san halin da karamar hukuma take ciki. Me za ka sanya a gaba tashin farko?
Eh, tashin farko tsaro. Tsaro shi na sa a gaba. Saboda idan babu tsaro, duk wani abu da za ka kawo na ci gaba ba lalle ya kankama ba, zai iya rugujewa. So da farko dai harkan tsaro shi muka sa gaba, da shi za mu fara ba dare ba rana. Za mu duba, Allah ma ya taƙaita Bayo ba ta da damuwan tsaro sosai sosai, sai dai wasu abubuwa da suke ɗan tasowa daga nan zuwa can. To wayannan ɗin ma insha Allahu burinmu ne mu gani su ma babu su. So bayan tsaro muna so mu duba harkan ilimi. Jama'an Bayo Allah ya wadata su da ilimi na addini, alhamdulillahi, amma a wajen ilimi na zamani, ilimi na boko, an ɗan bar mu a baya kaɗan. So muna so mu mayar da hankalinmu wannan waje. Amma alhamdulillah dai ko da yanzu an ɗan fara samun canji, aka ga yaranmu suna fita suna barin Bayo, suna zuwa nan nan kusa horticulture, wasu suna zuwa Borno State University, wasu suna zuwa Unimaid, wasu suna zuwa Gombe State University, wasu ma suna Kashere. A bisa dukkan bincike da na yi akwai hakan. Amma kuma muna duba ƙalubale da suke samu su ma, wanda dama mun daɗe muna tare da su, su 'yan makaranta, mun san ƙalubalen da suke da shi, za mu ba su iya taimako akan wannan. Sannan kuma makaranta na ƙasa da na ƙasa da secondary da shi secondary a nan Bayo kuma za mu tabbata yaranmu sun koma makaranta, wanda da girman su kuma suke so su koma makaranta. To dama gwamna ya riga ya magance wannan matsala, saboda ya kawo mana high school, high Islamic schools ko kuma high schools da suke manya ma za su iya shiga da girman su, ka iya shiga ka koyi karatu, ka koyi rubutu, sannan kuma ka ɗora daga inda ya dace in kana so ka ci gaba.
Na'am. Honorable Usman Maidoki, duka mun ji ka zo wani batun ilimi, matasa duka da tsaro, wannan duka kusan a iya cewa suna tafiya mai kafaɗa da kafaɗa, saboda ilimi, taɓarɓarewar ilimi yana sa yara su tashi babu tarbiyya kuma za su iya aikata komai. Haka kuma rashin aikin yi duka yakan jawo matashi ya samu kanshi a cikin irin wannan hali. Ƙaramar hukumar ka ta Bayo mun sani cewa kwando ce ko matattara ce da ake gudanar da harkar noma. Wani shiri kake da shi a wannan ɓangare?
To, noma an ce tushen arziki. Allah kuma ya haɓaka ƙasar Bayo, ya wadata ta da ingantaccen ƙasa. Sai kaga mutum ya saka abu kaɗan, sai kaga abu da yawa ya fita. Kuma ai ƙasan ma gaba ɗayanta kafin mu koma harkar mai noman ake yi, ita ta riƙe ƙasan. Muna da manoma da yawa. A wasu sashe na Najeriya ma, alal misali yanzu ka ce kankana, kowa idan ya je ko Lagos ko Abuja za ka ji an ce ana neman na Bayo ko ana neman na Fikaya, saboda ingancinta, tana da kyau sosai. So wannan sani da aka mana akan kankana, muna so a san mu akan wasu abubuwa.
Muna masara, muna shinkafa, muna wake, muna abubuwa da yawa. So abin yi a nan shine za mu zauna da manoma, za mu zauna da ƙungiyoyi na manoma. Ɗaya daga cikin matsalar da suke samu dama shine da makiyaya da manoma. Dama mun yi maganar security, za mu magance wannan. Bayan mun magance wannan, za mu ga kuma yadda za mu haɓaka noma da taimakon State Ministry da Agric na Borno.
Ma'aikatar gona ta
Ma'aikatan gona na Jihar Borno.
jihar Borno.
Sannan kuma da mu ma karamar ma'aikatar mu na nan, za mu ga inda za mu haɗa kai. Muna so Bayo ta zama ta amfana daga dukkan wani tallafi da ita jihar Borno take da shi na manoma. Sannan muna so mu ga inda za mu haɓaka noma ya koma manoman su zama ba wai suna nomewa don a ci a shekara ba na yunwa, ya zama suna nomewa su wadatu da shi, sannan har a fitar. Kaga ko ya zama harkan kasuwanci kenan, mechanization muke nake so in ce, agricultural mechanization.
Na'am. Honorable, a matsayinka na ɗan siyasa wanda gashi al'ummar ƙaramar hukumar ka sun yi fitan ƙwarin dango sun kada ma ƙuri'a, yau ka zama shugaban ƙaramar hukuma. Wani ɓangare da 'yan siyasa kuke ba wa muhimmanci shine ɓangaren yara da kuma mata. Wanda ɓangare ne da suke ba ku da gudunmawa sosai, musamman ma ƙuri'un mata. Wanda shiri kai dangane da lamuran da ya shafi mata da yara ƙanana?
Shiri an fara, gwamna ya fara, mu kuma za mu ɗora inda ya tsaya. Ba zan ce inda ya tsaya ba, don saboda in muka da da za mu ƙara komawa.
Za ku je da taka
Kwanaki da gwamna ya zo ya ba da tallafi sosai ma mata da kuma matasa na kasuwanci, matasa ɗaya ɗaya ina jin har 3,000. A Bayo muna da matasa na gaske. Ban sani ba in dai ka zo jiya da wuri da ka gan su, muna da su matasa na gaske. So abin da za mu iya yi musu shine mu sama musu aikin yi, su samu sana'a. Wanda zai je makaranta mu tallafa masa a makaranta, wanda ba zai samu zuwa makaranta ba to sai ya kama sana'a, ba dole kowa da kowa
Mata cikin gida a nan ba su jari na kulle kullun kayan miya.
So abin da muka faɗa shine, jiya na yi magana na ce duk wani matashi in yana wani abu, to za mu creating platform inda zai zo ya yi rajista da sunan shi da komai.
Kamar wata manhaja ke.
Yauwa, kamar wata manhaja, ya gaya mana abin da yake yi. Mu kuma sai mu ga, okay, to wani ci gaba aka samu a duniya wurin haɓaka irin wannan sana'a, sai mu taimake shi a ciki. Wanda baya yin wani abu kuma na ce musu to a je a yi tunani me ake so a yi, sai a zo kuma a gaya mana, kuma sai mu ga inda za mu iya taimakawa a wannan fagen. Mata kuma, yanzu lokaci ya wuce da mata kawai za a je su a gida su zauna ba sa komai. Akwai abubuwa da yawa a rayuwa, akwai challenges. Wata ran taimakekeniya da mace za ta yi wa namiji a gida, shi ma yana kawo sukuni a zaman lafiya a gida. Akwai mutuwa, akwai abubuwa da yawa da muke dubawa a rayuwa. Saboda haka mata su ma, duk mai son yi sana'a, za mu inganta su, za mu ba su jari daidan gwargwado su fara sana'a, komin ƙanƙantansa. Ko ba komai za a ɗauke wa mai gida magi wata ran in ya yi tafiya.
Wani sabulu.
Ko sabulu ko wani abu. To wannan muna da niyyar haka. Gwamna kamar yadda na faɗa ya fara, kuma za mu ɗora a kai, mu ci gaba da wayar da kan jama'an mu da tun da ba za su bar matansu wataƙila su yi aiki ba, da a bar su su yi sana'a.
To a ƙarshe, na kiranka ko saƙonka ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma da ma jihar Borno baki ɗaya.
To saƙona dai ba zai wuce godiya ba, sannan kuma da buƙatan addu'o'i. Kuma ina mai kiran al'ummar jama'a Bayo da mu yi haƙuri da juna. Tafiya ne yanzu aka fara, kuma tafiyan tana da tsayi. Muna shekara 2, gwamna ya ƙara zuwa shekara 3. Shekara 3 kuma ba kwana 3 ba ne. So dole za a tafi, wataran za a ji daɗi, wataran kuma za a saɓa.
Idan saɓani ta zo, to mu yi haƙuri da juna a sulhunta. Idan jin daɗi ta zo kuma, sai mu yi wa juna fatan alkhairi, mu yi wa juna addu'a. Allah ya sa dukkan buri da muka ci gaba muka sa a ranmu na alkhairi ma jama'an Bayo da kuma al'ummar Borno State gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikon cimma wannan buri. Masha Allah.
A masu kallo, kun ji tattaunawar mu kenan da Honorable Usman Habu, wanda aka fi sani da Mai Doki, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Bayo a jihar Borno. Daga tattaunawa da shi Honorable Mai Doki, za kuma mu ji ta bakin al'umma, kaɗan daga cikin al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Bayo. Shin menene ma ya yi tasiri a zukatansu har suka yadda suka kada ma shi Honorable Habu Mai Doki ƙuri'a ya zama sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma? Sannan me suke tsammani daga gare shi, musamman ma wannan shugabanci na ƙaramar hukuma? Ku biyo mu ta cikin shirin.
Sunana Aliyu Umar Aliyu, wanda aka fi sani da Babawo, kuma ni ɗan asalin ƙaramar hukumar Bayo Local Government ne da ke jihar Borno.
A gashi a ƙaramar hukumar ta Bayo kun kada ma Honorable Usman Habu Mai Doki ƙuri'a, ya zama sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Bayo. A shin menene ya yi tasiri a zukatan ku har kuka amince, kuka yadda kuka kada ma shi Mai Doki ƙuri'a ya zama shugaban ƙaramar hukuma?
To, alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo ga yau. Gashi ina tare da ku kuma kuna tambayoyi akan shi ainihin Honorable Dr. Habu Usman Maidoki. Shi Honorable Dr. Habu Usman Maidoki mutum ne wanda ya damu da rayuwar al'umma. Shi mutum ne wanda yake taimakawa al'umma daga inda yake a Abuja. Kaga dai tsakanin Abuja da Borno ma da kanta, balantana Bayo, da nisa. Amma yanzu ina mai tabbatar maka da za ka tafi Kukwal a can a gundumar Ɓalɓiya, ka je ka tambaya waye Mai Doki, yaro da ya taso ɗan shekara 2 ma ya san sa, saboda taimakawa al'umma da yake da dukiyarsa, ba dukiyar wani ba. To irin wayannan abubuwa da yake yi, ya kai marasa lafiya asibiti, ya je ya tona ruwa, ya biya ma ɗaliban makaranta ainihin abin da mai kira scholarship, wato kuɗi don su je su yi karatu. Wannan abu ya yi tasiri a cikin zukatan mutanen ƙaramar hukumar Bayo, suka ga cewa ya kamata a tallata shi. Wannan abubuwan da yake yi kuma ya sa shi mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Borno, Dr. Professor Babagana Umara Zulum, ya ga ya dace ya kawo, bisa ga roƙon da al'umman Bayo suka yi mishi na ganin cewa suna so ya kawo musu wannan bawan Allah a matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma, domin idan ya matso kusa da su, to sai dai mu ce abubuwan da zai yi sai dai ninka ninkin ba ninki, domin dama yana yi.
To me kuke tsammani yanzu daga gare shi?
Gaskiya muna tsammanin abubuwa da yawa. Daga jiya in kana nan a Taraya, tun da ake tun lokacin Ali Sharif ba taɓa tara mutane a Bayo suka fito taron ciyaman na ƙaramar hukuma irin na jiya ba. Wannan ya nuna cewa kowa yana mashi kyakkyawar zato, kuma zato mai kyau, wanda mun tabbatar sanin da muka masa. Ka san ana cewa wai mutum ya hau kujerar mulki da sauransu, to inda Honorable ya bari ya zo nan ya fi nan, domin guri ne da yake dealing da al'ummomi, manyan mutane, ministoci, sanatoci, reps da sauransu, gwamnonin ƙasa, amma bai ɗaga kanshi ko na minti ɗaya ba. Duk lokacin da ka gan shi zai humbling kansa, ba zai nuna shi kowa ba ne. To wannan shine yasa muke tabbatar da muke masa kyakkyawan zato, kuma ko da yaushe ka kira wayan shi zai ɗaga, ko yaro ne ƙarami. Sannan na jin wasu yara suna maganan cewa ai ya kira ya ɗaga, ya mishi complain, a take tura masa shi. In har ka masa complain ya tabbatar da gaske ne, to zai taimake ka. To balantana yanzu ya zo, muna da yaƙini insha Allah akwai canji a Bayo sosai, wanda tun da aka yi Bayo ma ba a sami irin shi ba, insha Allah.
A sunana Adamu Jibrin, kuma ni ne director protocol na wannan karamar hukuma mai albarka na Bayo Local Government da ke jihar Borno State.
A gashi al'ummar Bayo sun zaɓi Honorable Mai Doki ya zama sabon zaɓaɓɓen shugaban karamar hukumar. Me kake ganin ya tasiri ne a zukatan masu zaɓe a wannan karamar hukuma, da shi kansa ma mai girma gwamna, da suka zaɓo shi wannan bawan Allah ya zama shugaban karamar hukumar Bayo?
Ya alhamdulillah, wannan tambaya taka yana da muhimmanci sosai, saboda Usman has been a friend, a brother before he joined in politics. So da ya join in politics, bai kalli siyasa a matsayin money making venture ba. Ya kalli siyasa ne a matsayin wuri ne da zaka samu opportunity na leadership, kai serving mutane, ka kawo musu dividend, ka kawo musu dama. Shi he is trying to leverage his connection, opportunity da sanin mutane da ya yi, ya kawo mutane ci gaba. Saboda haka shi yasa lokacin da ya nemi takarar memba a 2020, lokacin sitting member ɗinmu, Allah ya ji kanshi da rahama, Right Honorable Umar Jauro Audi, ya rasu, so za a by election, he came in and contested. Allah bai iya samu ba. 2019 da ya zo, he came in again, ya nuna interest ɗin shi zai contesting. Mutane suka nuna goyon bayan su gare shi, aka fita da kwai da kwarkwata, aka nuna mishi support. Gwamna ya ce mishi ya yi haƙuri, kuma ya yi haƙuri a matsayin shi na mai biyayya. A lokacin akwai youthful exuberance tsakanin masoyan shi da yawa. Wasu su ce, "A wannan abun ba kyauta mana ba, mu yi tawaye," da sauran. Sai ce, "Ai gwamna uba ne a gare mu, kuma ya fi mu sani me daidai. Tun da ya ce a yi haƙuri, a yi haƙuri ɗin nan, zai zama mana alheri insha Allah." To, kaiwa ga yau, ban ce Usman ya zo Bayo, shi Honorable Usman ya zo Bayo ya bi gidan wani ko wani wuri ya je ya ce shi ga bukatan shi na neman local government chairman ba. Ganin ƙoƙari da yake yi through foundation din shi na Mai Doki Foundation, wanda ya rajistar ɗinta, yana da ma'aikata a ƙarƙashinta, yana ba ma yara scholarship, yana biyan kuɗin jinya wa mutane. Wannan through abubuwan da yake samu na kasuwa, aiki da sauransu, yake taimakawa al'umma da shi saboda ya samu lada, ba ma wai kawai siyasa ba ne. To, ganin haka shi ya ba wa mutane ƙwarin gwiwa, suka ga cewa a'a, wannan bawan Allah fa, if given the opportunity, wanda yake cire abin shi yayi, in Allah ya ba shi dama, to ba lalle ba ne ma ya sa ido akan abin da local government din ke samu, zai iya sa nashi din kuma abin da local government ke samu biya wa mutane buƙata da shi, ya kawo mutane ci gaba. So shi yasa da aka ce Allah ya bashi wannan ticket din, mai girma gwamna ya ga kwazon shi da jajircewan shi da kuma kyau da dacewa, ya ce ya kamata a bashi ticket. So da aka bashi ticket, sai ya zama to kamar an nemi view din mutane, al'umman Bayo ne kafin a bashi. Sai ka ce an yi bi gida gida ne aka tambaye su waye za a ba, suka ce Mai Doki. Shi yasa kaga karbuwa, shi yasa kaga in kana nan zai lokacin da ya shigo gari aka karɓe shi daga inda aka yi taraya, daga iyakan Bayo da Gombe, ina ga motoci ba su yanke ba har inda aka yi taron a Kofan Hakimi. Haka kuma ya nuna cewa ba wai shi ya yi mobilizing mutane ba, akwai wayanda voluntarily suka nemi abun hawa, akwai wayanda suna da abun hawan su, damuwansu su zo su saka mishi. Wani damuwan shi bai taɓa ganin Usman Mai Doki ba, wallahi tallahi akwai wanda ba su taɓa ganin shi ba, amma sun taɓa mishi text ko su kira shi su ce ga halin jinya ko halin wani matsi da suke ciki. In ya ji a ransu ba ƙarya suka yi ba, zai yi musu. To haka shi ya jawo soyayya a zukatan al'umma da yawa. Kaga kowa yana trooping, yana tunanin rana irin ta jiya shi kadai za su iya nuna mishi soyayya. Shi yasa ina ga ni a wannan political dispensation daga 1999 to date, ba taɓa yin wani taro na ɗan siyasa locally, ba gwamna ba ko wani abu a baya, wanda ka tara jama'a kamar haka ba. So kaga wannan, people are trying to pay back, kuma the expectation is very high. Mutane suna tunanin cewa yau ɗin nan tunda bai da ma mukami, abin da yake samu na halaliyan shi, na ƙarfin shi da gumin shi, yana yi wa al'umma da shi. So in aka ba shi leadership, kowa yana kyautata zaton zai kyautata, zai yi ma mutane adalci kuma zai kyautata. Shi yasa kaga kowa wannan goodwill din yasa kowa ya trooping ya shigo.
Wani kwarin gwiwa kake da shi na cewa shi Honorable Usman Doki, irin dandazon mutane da suka fito suka zaɓe shi, suka mara mar baya, kamar yadda ka ce, zai iya cire musu da kitse a wuta?
Alhamdulillah, ka san kowa yana da abin da yake tunani.
Gwamnati is all about mutane. Mutanen nan kuma da kake gani, akwai wanda bukatan shi anguwansu maybe sumo ne a borehole ya lalace, yake so a canza musu. Akwai wanda anguwansu borehole din yake so a tona. Akwai wanda kuma arziki yake so ya gwamnati. Akwai wanda shi damuwan shi bukatan haihuwa aka masa, yana so a taimake shi a suna da sauransu. So kowa yana da me yake so tattare da wannan gwamnatin. Amma in damuwanka al'umma ne, I assure you, mun zauna da shi tun da Allah ya bashi wannan privilege din, aka ce an ɗauke shi a matsayin shine ɗan takara. Mun zauna mun yi designing policy direction na wannan karamar hukuma din. Ya gaya mana ga inda zai use resource da za a tura ma Bayo. Mun zauna, ya nuna mana ga inda zai leveraging din contact yake da shi da al'umma da shugabanni, a ministoci, su yaran su NGOs, su yaran shugaban kasa, akwai foundation ɗinsu, Shehi Foundation da sauransu. Wannan din wholeheartedly ya gaya mana cewa he will leverage that connection, ya je nemo ma al'umman Bayo ci gaba. Kaga ba kuɗi zai nemo a baku ba, amma in dai damuwan healthcare ne, education ne, security ne, agriculture ne, to I assure you, dan adam bai cika goma, kuma ba za a ce wai ya gama wa mutane komai ba. Amma ina mai tabbatar maka cewa wallahi bawan Allah nan, he is willing to yi serving mutane, kuma zai serving, zai amfani da daman shi da connection din shi da resource da ake samu, little resource da ake samu. Shi ma kuma resource din is not going to wai yayi utilizing din shi. That's the assurance I'm giving you. In naira ɗaya ka bayar, zai tabbatar ya utilizing din shi akan al'ummar Bayo.
A ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma wajen ci gaba da bawa gwamnatin Gwamna Zulum haɗin kai da kuma ta ƙaramar hukuma don a gudu tare a tsira tare?
Alhamdulillah, mutane dai in ma wanda bai sani ba ya kamata ya sani daga yanzu. Shi Injiniya Professor Babagana Umara Zulum, MNI, FNSE, CON, GCON Niger, mutum ne wanda yanzu haka duk inda ka je, inda ake siyasa, duk abin da ake yi, discussion da ake yi, addu'an 'yan Borno shine waye zai iya kwatantawa in Allah ya sa lokacin shi ya kammala tenure shi, waye ne zai iya sa kafan shi a takalmin da shi Prof zai cire. Kaga ganin cewa ya yi ƙoƙari, ina mai tabbatar maka ba taɓa yin gwamnati a Borno wanda ya shiga ƙauye da lungu ya kai aiki a inda ba a expecting ba sai gwamnatin Prof. Kuma hakan ya kasance ya zo cikin sauƙi ba tare da sai ya tambayi wani shawara da sauransu ba. Lokacin da Allah ya bashi wannan mulkin, ya yi kwamiti na need assessment, wanda da suka zo kowane lungu da saƙo na wannan ƙaramar hukuma sai da suka bi suka tambayi al'umma, me kuke buƙata, priority ku a health, priority ku a education, priority ku a agriculture. Kuma mutane sun ba su wannan bukatun nasu, aka yi compiling din shi ya zama mishi policy document, shi yake implementing. Haka kawai in za a yi budget, zai duba wannan need assessment din, a sassaka wannan project din a ciki. Good, already ba sai ya je yana tambayar stakeholders ko wani abu ba. Balantana ce a gari kaza ba su zaɓe ba, ba za mu sa su ba. Haka nan kuna zaune za a ce za a je a tona babban borehole a garinku, ko za a je a gina asibiti, ko za a gina makaranta, wanda duk ƙananan ward 10 na Bayon nan, ina mai tabbatar maka ba ward ɗin da ba project ɗin Professor Babagana Zulum ba, wai project na chairman ba, project na gwamna, ba ward ɗin da ba a yi shi ba. So ina ma wannan tabbacin cewa mutane suna da confidence akan wannan gwamnati na shi mai girma gwamna. Sannan ganin cewa camanonin nan wayanda mutane ne wanda ya zauna ya zaɓe su, ya duba ya ce wayannan za su iya kwatanta abin da nake yi, haka ma mutane suna da confidence akan abin da za su iya yi, insha Allah. Thank you so much.
Ni sunana Ibrahim Liman Jaragol. Ma ni mutumin Jaragol ne, kuma ni mutumin Bayo Local Government ne, mazauni ne a nan cikin garin Buryel.
Gashi kaɗan an fito zaɓe, duk jam'iyyu nan da suka fito da kuma irin dubun dubatan da suka nuna sha'awarsu na neman shugabancin wannan ƙaramar hukuma, kawai sai kuka zaɓi Honorable Maidoki. Da kuka hango?
Alhamdulillah, masha Allah. A gaskiya mu a nan a Bayo Local Government, ina nan wannan karamar hukuma na Bayo Local Government, ina harkar siyasa tun 1999, kuma ina gwagwarmaya cikin harkar tun tana APP har ta dawo ANPP, har Allah ya kawo mu yau a APC. A taƙaice, ina ganin ba mu taɓa samun mutumin jajirtacce abin burgewa da sha'awa kamar Usman ba. Domin Usman Ya zo Bayo Local Government ziyara, ya gaida jama'a, ya gaya jama'ar karamar hukumarsa. Allah da ikonsa ya ga al'amuran da Bayo Local Government take ciki, ya tausaya wa halin da muke ciki. Usman ya fara tallafawa mutane bakin gwargwado, daga 'ya'yan makaranta zuwa marasa galihu, wanda abin da hannun damansa zai iya yi, tun ma bai bayyana kansa yana son takara ba, wanda har ya kai ga yaran tun daga primary har secondary school har zuwa jami'a, yaran talakawa. Abinda Usman ya taimaka wa yaran talakawa shi ya ba mu ƙarfin gwiwa da Usman ya fito takarar kujeran ƙaramar hukuma. Kai, in ce farko ma fitowarsa takarar House of Assembly ma ya nema, amma da Allah bai kadarta zai yiwu ba, to sai ya koma neman takarar kujeran ƙaramar hukuma, bisa ga ganin halin da Bayo take ciki da kuma al'umman Bayo take ciki da kuma tafiyar. To da Allah ya taimake mu, jam'iyyun nan kowa fitar ɗan takararsa, amma Honorable Usman Habu Mai Doki, abin da yake wa talakawa ba bambanci, babu ƙabilanci, babu a ce ka fassara mutum fiye da abin da za ka yi mutum mummunan fassara. A rayuwarsa yakan ɗaukan kowane mutum daidai suke. To a nan abin da Usman ya yi a firamare, a nan abin da Usman ya taimaka Bayo Local Government, ba firamare da bar shaida abin da Honorable Usman ya yi ba, ballantana ma'aikatan kiwon lafiya, ballantana yaran makaranta. Ni a nan a matsayina, ina matsayina na coordinator sa, duk wasu ayyuka na Usman ba abin da ban sani ba. Yara daga secondary school wanda aka taimaka musu da rajista, akalla muna da yara sun fi 700. Yara wanda suka ɗauka daga college masu yin NCE, diploma, HND, wanda aka taimaka musu da scholarship, Allah ne kaɗai ya sani, amma akalla a list namu haka wanda akalla muna da yara kusan fiye da 300, banda wanda suke jami'a wanda ake taimaka musu. Shi ya ba da ƙarfin gwiwa muka zubar da duk wasu jam'iyyu muka zaɓi Usman.
A iya cewa ka ga jiya kuma ka ga yau a fagen siyasa irin ta jihar Borno.
Na'am.
Wanda a baya jihar Borno na ɗaya daga cikin jihohin da ta fi kowace jiha zaman lafiya.
Na'am.
A 'yan shekarun baya da suka gabata sai aka ga rashin tsaro ya barke.
Na'am.
Wanda ake alakanta abun da kusan rashin aikin yi a tsakanin matasa na daga cikin abun da ya iza wutar fitinar da ta faru a arewa maso gabas.
Na'am.
Amma da zuwan Gwamna Zulum an ga ya taka rawa wajen ganin cewa ya shiga lungu da sako a ɓangaren da ya shafi tsaro. Ta ina kake ga shi Honorable Maidoki zai ƙarfafa ma wato shi Gwamna Zulum a matsayinsa na wanda ya riƙe ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi domin a samu dawwammamen tsaro a wannan jiha ta Borno?
Alhamdulillah, Allah sakawa Honorable Engineer Professor Babagana Umara Zulum, Allah masa albarka. Ubangijin Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara taimakonsa. Kazalika Honorable Usman Habu Maidoki, a abin da zai iya azama a kai. Daman irin wannan al'amura yakan faruwa ne na rashin basira, na rashin abin yi, da rashin ɗora yara akan abin da ya kamata. Honorable Usman Habu Maidoki ya taimaka wa yara gaya, banda fannin ilimi, yara su samu abin yin sana'a. Wanda yake taimakawa idan yaro iya zanne haka, zai nemi hankalin yaro ya gane in yaron yana da bukatan in ya samu karatu za ta taimake shi, zai taimaka wa yaron ya je ya karatu, ya rabu da zaman banza, ya rabu da jahilci wa kansa. Wannan Honorable Usman Maidoki yana taimakawa cikin al'amuran Honorable His Excellency Professor Engineer Babagana Umara Zulum, saboda taimakawansa ɗin yakan taimaka matasa da wa'annan hanyoyi a taƙaice.
To a ƙarshe, ina kiran ka ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma wajen ba wa wannan gwamnati da shi shugaban ƙaramar hukuma da Gwamna Zulum haɗin kai don samun kai wannan jihar zuwa ga tudun na tsira.
Na'am. To, alhamdulillah, ina kira a gare mu duka a nan a Bayo Local Government, 'yan uwa matasa da kuma dukkan shugabanni na Bayo Local Government, da mu ba da haɗin kai wa gwamnatin Injiniya Babagana Umara Zulum, mu ba da haɗin kai wa shugaban ƙaramar hukuma Honorable Dr. Usman Habu Maidoki don bisa ga goyon baya. Don ko a jiya da aka yi tare na Dr. Usman a Bayo Local Government, alhamdulillahi, yadda jama'a suka amsa kira, mun kamar yadda ka san siyasa ce ma babu ita sai a jiya aka kafa ta.
Cikin garin nan ta cika sosai. To ina kira ga jama'a da mu ba da goyon baya. Abinda muka ga watakila a ciyaman zai manta, to muna kira ga shugabannai su zamanto masu kusa don ba da shawarin tsallake abinda zai zamanto mana illa. Da kuma misali masu anguwanni da lawane da hakimai, to kamar yadda suka yi magana, don mu taimaka ga samun tsaro, duk inda aka yi bako ko wani matafiyi, in zai tsaya ko ya kwana, to ya kamata ya yi report wa gwamnati don mu samu tsaro da zaman lafiya a karamar hukumar mu. Assalamu alaikum, ina godiya.